بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق يعلو ويفضل حمد الحامدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله ساداتنا الطيبين الطاهرين ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muryata ta sha lodi iri-iri, sai haƙuri. Juma'a an sha karatun awa 5 har zikiri, muka tashi kuma da jana'iza wadda muka ga cancantar a raka ta da zikiri. To wannan gunjin zikiri da muka sha, dama yana daga sunna a ambaci Allah a sauti ya dishi. Allah ya sa karɓaɓɓe ne. A kafin mu fara karatu, akwai ziyara ta baƙi daga garuruwa waɗanda za su koma, da haka za mu sallame su su kama hanya. Akwai ziyara daga wani gari ne? Daga garin Takai. To muna musu maraba da zuwa, yadda suka zo lafiya, Allah mai da su lafiya. Na akwai ziyara daga Potiskum, Mala Abubakar, wanda ya zo da zummar a naɗa shi a matsayin muƙaddami a cikin wannan tafiya ta Riyadul Janna. Daka za mu gabatar da shi a naɗa su, wanda kuma yake da uzuri zai iya tafiya. Sai ina garin Gombe su ma ga Malam Bafa na gani. Ga shi Malam Salihu baƙo ne ɗan gari, amma shi daga Haɗeja yake zuwa karatuttuka duk sati na Juma'a da na Lahadi, daga Haɗeja yake zuwa. Wannan ƙoƙarin ya kasance yana yi tun ana karatun ma'ad. Zai zo duk sati a yi ya koma daga Haɗeja. Da haka baƙo ne amma ɗan gari, alhamdulillah. Jama'a, ina wanda za a naɗa ɗin? To a naɗa ma Nura, naɗa Malam Abubakar a matsayin muƙaddami na Ƙadiriya Riyadul Janna Potiskum. Amma a gari ɗaya akan samu muƙaddamai da dama. To amin. To Allah ya riƙa ma Mala Abubakar, Allah ya riƙa ma, Allah ya riƙa ma. Jama'a, ina wani tambihi game da naɗa muƙaddami fiye da ɗaya a gari. Baya nufin cin dunduniyar wanda aka tarar ko aka tarar ɗaya ko biyu ko fiye, ƙarin alheri ne kawai. Muhimmi duk inda aka samu ƙarin naɗi, su haɗa kai, su tafi tare, su sa Allah a gabansu. Wannan shine maganin saɓani.
Ana sa Allah a rai, shedan zai rasa gurbi, sai kai ya haɗu. Ana sa san rai, sai shedan ya samu gurbi, sai kai ya rabu. Da ba ta an gane. To, amin. Jama'a, kafin mu fara karatun Ababil, ina son mu riskar da gyaran babukan nan waɗanda ba a ambace su ba a cikin littafin, amma ga su a firisa. Zai kyau a buɗe shafukan, a rubuta kowane babi a shafinsa. Yanzu a cikin fasulla ne kawai, babuka guda biyu ne a cikin littafin, alhalin a firisa ina jin babin ya kai ko takwas ko tara babi a cikin littafin gaba ɗayan kowane kwafi ko a naka. A to kuma ai wannan sai dai ka rubuta kwafi ka sa, matsalar ɗabi ne. Jama'a, babi na farko, albabul awwalu, sun sa masa lamba ta 1. To mafi kyau ya zama lamba ta 4. Ihda'i ba a sa shi a cikin fasali, ihda'i zaman kansa yake. Saboda haka babi na 1 shine farkon fasalin alba'ithu ala talifi hadha kitab. An ga wajen shafi na 4, alba'ithu ala talifi hadha kitab. To wannan babin, a wannan fasalin shine farkon babin farko, sai a rubuta shi a nan. Ku bani abin rubutu aro da Allah. Na a nan a shafi na 4 za a rubuta albabul awwal, shine babi na 1. Sai babi na biyu wanda shine a shafi na 9, shafi na 9, at-ta'rifu bil madhhab as-salafi al-khuwaisiri ad-dajjali. To a kansa sai a rubuta albabu Thani. An ji wannan albabu asani, babi na biyu kenan, nan ne farkonsa. Amin. Sai babi na uku, shi kuma a buɗe ba shafi na 15, su'alun mushtabihun anil khawariji, su'alun mushtabihun anil khawariji. To nan ne albabu thalis, albabu thalisu ana rubutawa. Sai babi na huɗu, a buɗe shafi na 67, a 63, shafi na 63, alwajihu tasi'un nan ana ji a farkon wujuhu shabahi baina salafiyyatul khuwaisiriyya wadda jaliya, shine farkon albabur rabi'u, a rubuta. Sai babi na biyar, amin. Babi na biyar jama'a, a buɗe shafi na 102, shafi na 102. Inda za a rubuta babin shine farkon al-madkhalu ko al-madkhal ila kitabai al-aqawil wal ma'ajil, al-madkhalu ila kitabai al-aqawil wal ma'ajil shine albabul khamis. Sai babi na shida, a buɗe shafi na 111, shafi na 111, Luju'u salafiya ila khiyanati, nan shine farkon albabu sadisu. Sai babi na bakwai. Babi na bakwai ne gaba ko? To ina mai ɗab'in, ina Abdulbasit, ina ya kai mana babi na bakwai? Yau gashi shafi na 583, a buɗa 500. Wai babi na shida ya yi kwasa daga 111 sai da ya tafi 500 har da 83, sannan ya ƙare. Babi na shida sai a buɗe 583, 583. Ana gani? To kun ga kuskuren a nan, sai kun sa albabu sani. To a nan albabu saminu ne, sabi'u kai, albabu sabi'u ba a sani ba, albabu sabi'u, shafi 583. Sai babi na takwas, shafi 655, 655 an buɗa, shi ne albabu asamin, an buɗa albabu samin, shafi 655. Sai babi na tara, shi ne babi na ƙarshe ko? Babi na tara. Wai kun ga shi gashi a nan ɗin ma bai rubuta shi ba a firisar, sai dai yanzu mu rubuta a firisa, sai a buɗe shafi 833. Sallallahu alaihi wasallam. Kuna ji ko? A salafiya wa muharabatu sunnan nabawiyyati sharifa, nan ne albabu tasi'u. A albabu tasi'u, kun ga gurin? Ko ba gani ba? Ku buɗe firisa shafi na 833. Kun buɗa shafi 833. To a nan za ku ga as-salafiyya wa muharabatu sunnatin nabawiyyati sharifa. To a saman wannan gun za a rubuta albabu tasi'u. An ji ko? Sai a tau ƙasa. To shine babi na ƙarshe. Wannan abar a gyara ta mana kuɗin da take. Jama'a, ga waɗanda suke da sabon ɗabi'i a hannunsu, to akwai gyara da na yi wajen tartibin fasula. Daka alba'is ala talibi hadal kitab a tsohon ɗabi'i yana can gaba, ba mu yi shi ba.
A wannan sabon ɗabi'in yanzu za mu dawo baya mu yi shi, don na ɗauko shi daga cikin littafi na dawo da shi shafi na 4, ya zama fasali na farko. A tsohon na da akwai mai na daɗin? Mu gan shi. Alba'is wala talibi hadha kitab. Bari mu ga shafi na nawa yake a tsohon, dan sai ku dinga gyarawa kuma kuna alama masu tsohon. Na to ganawa, to sai ka gyara naka, ganawa nan. Na fitar da shi kuwa. Gashi ne masu sabon ɗabi'i. Me sami ta? Alba'isu ala talibi hadha kitab, dalilin rubuta wannan littafi. Inna alba'is al-akbar ala talibi hadha ar-raddi mislu sawabiqihi min ar-rudud allati katabtuha ala salafiyya. Dalilin rubuta wannan littafi irin sauran dalilan ne na rubuta raddika waɗanda na rubuta a kan ‘yan salafiya. Ai annani lam aktubu bi mujarrad shahawa aw ar-ragbati fi radd. Na'am, eh, ta iya yi wa ɗaukowa akai a ciki, amma akwai shi yana nan, yana ciki, amma na 90. To gashi sun gano a na 90 ne. Eh, duk mai wannan ya buɗe na 90, babi na a shafi na 90 yake. To yanzu ya dawo shafi na 4 a sabon ɗabi. Mai tsohon ɗabi ya buɗe na 90. Na'am, lam aktubu bi mujarrad shawa aw ragbati fi raddi. Ban rubuta wannan littafi dan kawai sha'awar yi wa 'yan salafiya raddi ba. Gabata ana ji. Amin. Wa inna ma katabtuhu wa ana mutarrun ila zalika. Na rubuta shi ne ina mai buƙatuwa ta dole, iddirar, buƙata ta dole, ba buƙata ta sarrai ba. Zuwa ga rubuta shi ɗin min kasrati ma ja'a fil kitabain alladhaini asdaratu masalafiyya, al-awwalu bismi al-aqawil والثاني باسم المعاجيل. Na rubuta shi saboda yawan abin da ya zo a cikin littattafai guda biyu wanda salafiyya ta rubuta, na farko da sunan al'aqawil, na biyu da sunan al-ma'ajil, bi qasdin raddi al-kitabin ladhi katabtuhu. Yawan barnar da take cikin waɗannan littattafai guda biyu da suka rubuta da sunan yimin raddi akan littafi na mai suna at-tahlil fi naqdi abadil kitabi asalla qawil. Wadhalika hina waqaftu ala kitabai salafiyya. Wannan ya biyo bayan da na duba waɗannan littafai guda biyu nasu, al-aqawil na biyu da al-ma'ajil. Wara'aytu al-kitabaini aswa mimma taqaddamahuma ittiba'an lil hawa wa budan anil haqq. Sai na samu waɗannan guda biyun na ƙarshe, laƙawil na biyu da ma'ajil sabo, sun fi wanda ya gabace su, taliban da suka gabace su, muni wajen bin san rai da nisa gaburan gaskiya. Wadraktu bi kulli badaha anna rima qad adat ila adati al-qadima. Ta ke na fahimci cewa kamar da Balarabe ke faɗa, qad adat rima ila adati al-qadima. Wata mace ce ake misali da ita gun taurin kai.
To duk sadda mutum ya kwatanta, ake son a nuna taurin kansa kan rashin gaskiya, sai a kwatanta shi da Rima. Rima mace ce, a mafi yawan saɓani da ake da ita ba ta da gaskiya, amma kuma ba ta iya haƙuri ta zauna ba saɓani. Yau za a kashe wannan rigima, gobe ta kunna waccan, sai a ce kad adat ila adati alqadima. To sai zama misali. Wa bati illa an tarmiya bi asiyati batiliha sha'air alhaqqi wa a'lamahu. Na fuskanci ita wannan Rima, duk da suna ne na isti'ara, ina nufin salafiya a nan, ta koma wa tsohuwar ɗabi'an nan tata ta jifan wato gaskiya da tsakonkwanin ƙarya, wadda ita ce ɗabi'ar 'yan salafiya, jifan gaskiya da maramaran ƙarya. Wa kana min alwajibi alayya alwuqufu amamaha bi atras al-adillati al-haqqa. Da ka zama dole in tsaya gaba ga wannan Rima, in sa atrasul adillati, gare kanin dalilai, alhaqqa, na gaskiya ba na san rai ba, gaba ga me? Gaba ga maramaran da take jifan gaskiyar da su. Waduru'il hujaji addamigha, da silkuna, silkuna jam'in silki, gare kani jam'in garkuwa. In ɗaga gare kani na dalili, in kuma biyanta da silike na hujja wajen me? Wajen tarar maramaran Rima. Wannan mace mai ɗabi'ar taurin kai kan rashin gaskiya da koma zuwa ga san rai marra bayan marra, ita ce salafiya. Wufqa ma amaratna bi shari'atul gharra. Wannan kuma zan yi shi in Allah yadda daidai da yadda shari'a ta umarni. Zan yi raddin daidai da isharorin shari'a, koriyar danja, yalwa da ja, ko ce da gunda ake sata, ko gunda za ka yi zagarabtu, ko gunda za ka kwashi sukuwa, ko gunda za ka tsaya cik, daidai da isharar shari'a. Wannan ishara kuma Allah ya dunkule ta a cikin udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana. Shine nace min suluki maslaki da'awati bil hikma wal mau'izati al hasana wal jidali billati hiya ahsan. Zan yi wannan raddi bisa ka'idar bin matafiyar kira da hikima da kyakkyawan wa'azi da mujadala da mafi kyau, ita ce hujja, ta yadda zan lazimci jure da daure duk wata kibiya ta keta alfarma ko cin mutunci wanda a kaina ta taƙaita ba a aƙidata ba. Babu zagi ɗaya da suke na rama tare da yawansa. A na biyu zan ware in fasali na kalmomin zagin da adadinsu, ba ɗaya da na rama, ko keta alfarma ko afkawa cikin rigar mutunci, wanda wannan baya daga cikin tsarin kira zuwa ga Allah. Ko kafirai za ka kira, ko mushrikai za ka kira, wa qula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Fa kana mimma la budda minhu tasaddi lil kitabayn al mazkurayn nusratan lil haqqi wa qam'an lil batil. Daka ya zama dole bijira ga waɗannan littafai guda biyu, al-ma'ajil da kuma al-aqawil. Za a bijira gare su don me? Don taimakon gaskiya da kuma ainihin ruguje ƙarya. Ƙam'ul baɗil, Baje ƙarya, ruguje ta, rasar da ita. Wa innani aqulu ukarriru kama kuntu da'iman aqul, ina faɗa, ga ni zan maimaita kamar da kullun nake faɗa. Aqulu lis salafiyyati fi rudud sabiqa, a duk raddin da ne na faɗi wannan, ga ni zan maimaita. Wa aymullah, ina rantsuwa da Allah, law wajadtu kitabai salafiyyal aqawil wal ma'ajil mujarradaini lirraddil ilmi, da na samu littattafan nan biyu na salafiyya, al-aqawil al-ma'ajil, sun tsiraitar da su ga abin da shine raddi na ilimi, ihtijaji, istishhadi, naqdi, nafi da isbati, tare da lazimtar misdaƙiyya. Haka ake raddi. Su da to suke raddi, kawai ka buɗe littattafai ka karanta ka rubuta. A'a, shi ma karanta shi ake, sai ka san fikihunsa ya ake, ba ka ba za ka yi tashan kayi. Sannan za ka yi nisa da yardar Allah a cikin yinsa. Ka sarautar da ƙa'idodin yin raddi a kan san ranka, sai ya zama ibada. Alhamdulillah. Wannan yasa duk rubutun da zan, ina gode Allah, ba a min raddinsa, sai dai a ƙirƙirar min wani maudu'i da ba ma shi ne magana kai ba, a koma kai. Amma in dai wanda na tauna ne, sunansa ƙare kukanka, an gama shi wannan. Har yau ban littafin da aka ɗauki nukuɗar da ne magana aka yi raddin ta babban gan shi ba. Alhamdulillah. Me ja wannan? Lazimta ƙa'idar raddi. Dan magaucinka ya zama ne ya fi ka gaskiya, kakkai tunanin ka ce za ka yi dabaru, ka binne gaskiyar nan da dabarunka, ka mai da ƙaryarka gaskiya, gaskiyarsa ƙarya. Ko shi bai iya ta doka yi maka kura kolo ba, a bayansa wani zai zo yi ma, sai ka ji kunya, kuma ka kaskanta bayan ɗaukaka, ko da bayan shekaru masu yawa. Wannan jama'a ita ce abin da ya samu Ibn Taymiyyah a rubuce-rubuce na. Wallahi dukkan 'yan salafiya sun fahimci ban mai ƙarya ɗaya ba. Wallahi dukkansu sun gane, sun tabbata, sun yaƙini ban masa sharri ba, ban masa ƙage ba, ban sauya masa ba. Inda din na ce ya yi ƙarya, wallahi ya yi ta, sun tabbata wannan. Duk inda na ce ya yi san rai, wallahi ya yi shi. Wannan yasa suke ta ɗaukan matakan yaya za su rufe muryar nan kar a kai ga wannan gun. Ai har yanzu ba a zo ba. Duk wannan kitimillan da ake, ba a zo gun da yake diriri tasu suka rikice kan mukaddima ba. Ai ban zo gun ba yanzu. Share fage ce nake. Su ɗaukan Karibu su kai shi Saudiya, su danna mara kuɗi ya dawo ya halaka ni, da akan wannan babin kan in je gun ne. Da dawo ta ya dinga maganar Muawiya, duk ƙarya yake, ƙarya suke. Wannan babin da yana gaba ba sa san aje gun, suna san ko ta wane yanayi ƙasa ta karɓe ni kafin aje gun. Shi ya kai su gidan gwamnati ihun ai dokar wa'azi a hana magana, a duk ita ce. Ba ɗan da salafiya ta haifa da zai raddin wannan abun, ko a magana ta baki ko a rubuce, babu shi, fari ko baki, mutum ko aljan, na yau ko na da. Wannan shine dalilin kitimillin. Me jawo? Ni na hukunta kaina wa kaina shari'a kafin abokin hamayya ta ma duba me na rubuta. Na san ban da gaskiya zan ban magana. Ko na gaje ta gun mahaifina da mahaifin mahaifina, kai ko na gaje ta gun shehunan malamai na, magauci na jera zance na ga ya fi su gaskiya, cikin daɗin rai zan ɗau wannan gaskiyar, ba shi magauci na na ɗauka ba, kuma ba magabata na na bari ba, gaskiya na bi, ba magabata na na bari ba. An fahimta? Kuskure duk wanda ba annabi ba yana yi. Wannan nassi ne na manzon Allah. Sai da kace ga shehuwa na ba zai kuskure ba, daga ranar ka aikata babban kuskure. Ita kanta faɗar hakan kuskure ce. Naji sadda na ga Abokin karo na yana da hujjar da tafi ta malamai na, to zan bar su in bi hujjarsa. Don me? Ba barinsu ne ba, riƙo ne da su. Shi kuma ba binsa ne ba, hujja na bi. Don haka na rantse musu na cewa wallahi ya ku 'yan salafiya, da na samu rubutun nan naku biyu, Alƙawil wal Ma'ajil, mujarradaini lirradd ilmi nazihai alhadafi ma'aniyan bi ma waje alhaqi bi adillatin sahihatin aqwa min adillati, bal law wajadtu fihima ma yaslu an yuttakhadha fa'idatan aw tawdihan li haqqin khafiya aw ziyadati ilmin am majhulin aw taswiban thabata bil burhan lakana qasqasan alayya ar-rudukh lahuma. Sai da na rantsi na faɗa, Allah shine shahidi, da gaske nake har zuciyata. Da na samu a cikin littafan sunan abin da zai kyautatu a riƙe shi fa'ida ko bayyanar wata gaskiya da ta ɓuya gare ni a da, ko ƙaruwa ta ilimi a wani abu da jahilce shi a da, ko gyatta min wani kuskure da nake kansa a da da hujja ta gaskiya, lakana ƙasƙasan alayyar ruduhu lahuma. Wallahi da fi komai sauƙi. Alƙasƙasu jama'a, al-ashalu min as-sahli, wanda ya fi mai sauƙi sauƙi shine ƙasƙasu a larabci. Sauƙin sauƙi shine alƙasƙasu. Ashe ulƙasƙasu ai ashalu min as-sahli. Wallahi da ya zama sassauƙan sassauƙan abu guna in bi ku in bar abin da na gada, domin na tabbata waɗanda na gada a shirye suke su ma in suka ga abin da ya fi nasu su bar nasu su ɗau wannan. A haka suka rayu, a haka suka raine mu. Sai dai kun san ƙabiliya ta karɓar rainon, kowa da irin aliyar da Allah yi wa ƙabiliyarsa. Wani yana karɓar caji full, full current, wani half current, wani low, low current. Akwai cajar da an sa kafin minti 15 ta cika batiri. Akwai wadda sai ta yi rabin awa, wata ta awa, wata ta yini bai cika ba. Ƙabiliyar recharger ce. Ni recharger da ta caza ni original ce. Suna wannan recharger Sheikh Nasir Kabara, kuma batirin da ya caja sabon batiri ne. Sunan batirin Abdul Jabbar. Da ka caja mai kyau, ga wuta ta tsaya car ba ta rawa, ga batir a shirye karɓi caji. Cikin 'yan mintuna na karɓi cajin ya zama full. Magana ta ƙare. Wasu kuma har yanzu ko rabi cajin bai je ba. Ana ce annabi ya ce, suna cewa mu ba mu ga wannan ba, mu ba mu san wannan ba. Shi ko ya ce mun tintin ya caja ni, hallu maqalata ma ja fulanun bi. Tintin aka wuce wannan. Ba ma da wani inda ka, wallahi duk inda ka ji ana rigima da ni, ban ga inganta daga annabi ba ne. Na fahimci da wata tangarɗa a ingancin dangantar abin ga annabi ko ga fahimtar me ciro abin. Na nassin ya inganta, fahimtar ka bata inganta ba, shi yake kawo fitina. Ko ku fahimtar ka ta inganta, nassin da ka kafa hujja da shi bai inganta ba, shi yake kawo fitina. Ko dubbiyan nassin bai inganta ba, fahimtar bata inganta, a nan ake rigima da ni. Walam ataraddad fil akhdh bi adna ma qad badali fihi ma min as-sawab. Dar bane wajen karɓar abin da ya bayyana gare ni na gaskiya, ba tare da ne shawara da na dama da ni ko na hagu da ni ba, saboda in za a sa ni kabari ni kadai za a sa. Walan atawana lahzatan fi ruju'i ila al-haqq alladhi zahara ma al-mukhalifin. Na shiryi kaina akan ban yadda ba laƙaƙi ko da na sakan wajen azamar in wuf in karɓi Gaskiyar da na ganta a hannun abokin rigima, in mai dabara ma in ƙwace ta, mai da ta, in ce ta wace ma, in wuce gaba. Eh, a dama ai su ba sa yi, ba mu ƙwace shi ba. Eh, gorin su bana amna yadda da kai gaskiya ne. Ma muka samu Bukhari, to na Mariyatul Qibtiyya, barakallah. Jama'a, mun samu Ummul Mu'minin, ko kuma sunan Ummul Mu'minin na Mariya. Allah ya ɗayyaba, Allah ya raya, Allah ya albarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. جزاك الله خيرا. Na magana ka Mala Abdul Wahab, la'ala alhaq Riyadul Janna, daga gorin yan salafiya na daɗa jiwa kaina tawayar ya wajaba mu muhimmanta zikira. Kullum ni nake faɗa da su akan ce bid'a muke, ina sunna muke, sai su faɗi wata kalma ce ba zikirai irin na annabi ya kamata a dinga yi. To sai ta da kan wannan, saboda ina tuna shin akwai tun gaske ne akwai, in akwai gaske ne ba ma yi, ko kuwa muna wasu ba ma wasu, ko mai nisbar yin daga rashin yin. Daga nan na fara yau kaina hisabin al'amarin, sai na fara mai da ido kan cigiyar zikiran annabi da izala suke goranta mana bakwai bakwai, duk da abin takaicin ba su yi ba, ba mu ji su ne ba har yau ba, sai dai gorin ba mai, amma mun gode musu bisa gorin da ya sa mu yanzu muke. Shi ma wannan ai alheri ne. Da na duba sai na ga zikirai nan na annabi rututu, ya kwadaitar, ya ja hankali, ya faɗi girman abin, ya dukufa, ya rayu tukura, ya koma ga raudarsa mai girma a kai, amma ba mai ba mu ma san su ba, ba mu ba wallahi shehu nan ma ba duni suka san su ba. Eh, amma ina nufin shehu nan irin waɗanda kuka sani ku, an ce shehunai, amma yanzu ka je irin su Shehu Usmanu, ɗauko littafansa ka gansu, ta auradinsa za ka gansu, Shehu Abdulkadir za ka gansu, Shehu Tijjani za ka gansu. Sarkin yaƙi yana da ma littafi a kan Riyadul Janna. Na yi muku tsaraba da ba'alin abin da ya kawo, amma an ce shi na nufin waɗanda a yau su wake nuna wanda ma za ce subhanallah ɗin su ce a je a musu duka, ku zauna kuna subhanallah ɗin su ce a ɗebo inda ba su kashe ku. Ba su ne shehunan ba yau ba su yi ba, su kuma kashe mai yi. Eh, to Allah kai mana magani. Farju ila haqqi fadila. Ni abin da na ɗauka, kaga gaskiya ka koma kanta daraja ne. Saɓanin yadda na mamakin yadda aka jarrabi tunanin malamai da wannan duhun kan wasu daga malamai, cewa wai su ga kuskurensu su gyara, sun fada idan almajirai, gwamma su fada wuta. A ƙarshe kenan ka san ba ka da gaskiya, saboda kunyar duniya ko dawar iyayena sun tafi kai, ka ce gwamma ka mutu ka ne. Wataƙila iyayenka suna da uzuri na ba su ga wannan kuskuren ba, a je lahira su firi su wuce, kai ka gani. In ko baka gani ba, an gani an gaya mu, ba ruwan Allah da waye ya ga ya kaɗa wanda ya faɗa. Abdul Jabbar ne gani, amma ba shi ya faɗa ba, ya faɗa ma annabi ne ya faɗi gun, ka duba ka ga annabin ya faɗa. Ina fata ana ganewa. Kana da uzuri da zaka ba Allah. Yanzu a duniya akwai ɗan ta'adda irin wanda zai sa 'yan daba su farwa masu zikirin Allah, irin yadda ta faru a Kabara? Da nassi na Alƙur'ani, ku kuna ce mai zalimu, Allah azlamu ya kira shi. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Azlamu, Allah tambarin da Allah ya buga wa ɗan ta'addan da ya sa a sari masu zikiri ranar Asabar waccan a Kabara. Tambarin da Allah ya kira shi azlamu.
Ba zalimu ba ne, ba azzalimi ba ne, mafi zalunci. Azzalimi lamba ta ɗaya in ji Allah, babu wanda ya kai wanda ya hana ai zikirin Allah. To Allah yana magana akan a hana ai zikirin, ya wanda ya ce a kashe masu yin, ka kashe musulmi kawai. Allah yana cewa fa jaza'u jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Ka kashe shi kawai, yana hira, yana taɗi, yana bacci, yana kasuwanci, yana tafi hanya. Ya kuma ka kashe shi a yana gaban Allah, a yanayin da Allah ya fi ƙaunarsa, a yanayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fitowa daga gida dan ya shiga cikin wannan yanayin, ya girko da gudu ya ce na ga sakina na zuba, na taho ta zuba kaina nima. A wannan yanayin ka tura 'yan daba da 'ya'yan cikinka ka ce su je su kashe masu wannan. To kun ga kalmar azlamin ma ba ita kanta ta yi kaɗan akan sifar ɗan ta'addan da ya wannan abu ranar Asabar ta sama. Bai kuma tsaya ba, an gaya ma wannan Asabar ɗin ya kuma yi, ya kuma zuwa ya je ya haɗo ta, an kai motoci na jami'an tsaro, an hana mai ashifa karatu, an gayan haka jiya. To, wal kibru kama sa fil hadis gamdul haq. Al kibru, Allah ka isar mana. Babu komai ka adamu. Inda ishtidadul kurab tatajalla nawa'ibul faraj. Duk gangar da tafiya zaki ƙarshen ta ne. Wani yasa ya haukace yake wannan haukan da shi da na tare da shi? Ku fahimci abin. Nutsuwar mu sun ga tana karuwa, tafiyar mu tana ƙaran sauri, kullum nasarar mu tana gaba, lamarin sai na lalace, asirin suna tonuwa, mutane suna gane barnarsu da taɓewarsu da sharrinsu da rashin alherinsu da rashin kirkinsu yana bayyana kullum. Tun ana gaida su ido rufe, yanzu ya kai ga ido buɗe ga wanda zai iya kallon nasu ya gaida su. An fara gane haƙiƙarsu. Wannan shi yake son suke son su afko abin da ake cewa ragwas. An fahimta? To ka ku damu, gwargwadon damuwarsu da ku, gwargwadon nasararku. Idan da sun ga lamari na lalacewa, manca za su fita harka ku su ta tsalle-tsallensu. An fahimta? Mun taɓa cewa kasiyar kasu? Mun taɓa shiga lamarinsu? Na me wannan ba ku isa ku yin ba. Wallahi gaban da suka tafi ta ne, wallahi da ba ta gaba da ba ruwansu da ita. An dai wayi gari yanzu tsalle-tsalle sai da albashi yake yiwuwa. Duk me jawo? Barin Allah. Ka bar Allah, dole kai albashi dan a zo inda kake. Muƙaddamai sun sangarce yanzu, kullum lissafi suke da sun ji sallama, maimakon da za a ce za a yi zikiri, za a yi karatu, za a yi jihadi, tunani kake an yi aiki. Kuma in ba yau ake ba, kwana ɗaya biyu kai wa zikirin bure, kaga zikiri ake, kasuwa kake zuwa. Kuma tukuna ɓacin rai sai nan gaba. Yanzu wannan abin da suke ganin dabara suke, barna biyu suke, rusa lahirarsu da duniyarsu. Sadda addini ya zama albashi za a yi maka yi, dama ba ka da alaƙa da Allah, ba ko sisi a gun Allah ba ka da shi. Duk sadda addinin ka ya zama ƙarƙashin maslaha, ba addini ba ne. To kuma za su ɗore su ta albashin ne? Ba zai yiwu ba. Za a je sadda ba zai yiwu a yi albashin ba. To kuma kaga matsalar duniya ta taso. A lahirance da duk mai zuwa dan ɗan wani abu da yake tunani, lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, ba ya da komai gun Allah, hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kaga batan bakatantan, ku ba su da wannan rintsin kadai ya ishe su masifa. Duk wani wanda ka gan shi cikin su ya san a rundunar batattu yake, maslaha ce ta kai shi Allah. To sadda maslahar ta zama babu kuma ya za a yi? Wallahi za a je sadda za a shafa ba ita, musamman dukiyar da take ta haram, kamar yadda ka ga wuta. Dama haka annabi ce, kullu lahmin nabata min as-suhti Nero aula lahu aw aula bihi. Kuɗi ne na za a yi masallaci, za a yi makaranta, za a yi, aka yi kaɗa da su wasu wurare. Dole za su zo su ƙone kamar gobarar daji. Sai kuma mu ga da ya za a yi tafiyar. Yanda kuɗi ta jingina da makirci da kaidi da ƙarairayi, duk tafiyar da ta jingina da waɗannan sunanta rusasshiya. Duk mutumin da ya gini tafiyarsa kan waɗannan, ƙulla kaidi can, shirya wannan dabara, yi wancan wayo, bullo ta can, raba tsari, to wallahi wannan tafiya tasu ta zama rusasshiya. Duk ku damu. Tun da aka buga kugen na ce mun raba su to biyu. Mu kam za mu tsaya iyakar yin mu, mu kare ɓangaren mu. Wanda za su je su ci gaba da sumame su bi ta wancan gate ɗin. Na ce muku amma fa mun ɗauko jan aiki, saboda akwai wanda sun san ribar mu a tare da su, sun san garɗin mu, sun san daɗin mu, suna cin riba da mu ba ta wasa ba. Za su ce ba su yadda da 'yancin nan da muke ba wa kanmu ba, saboda a matsayin hannun jari muke a ƙarƙashin su. Suna ciniki da mu, suna karɓa da kauri. Radda duk kuma muka fita, kasuwarsu ta ƙare, sun sani. Fitinar da ake kenan. Lallai ku property ne, hannun jari ne ku dole. Mu ko muna a'a, mu 'yan ɗariƙa ne masu zaman kansu. Za mu tafi bisa fahimtar mu, ba ma muna da maimaita ta. Guba je kai odar ta sosai. Kaidi shirya, ko ɗazu na ga suna faɗa, wallahi sai mun kashe ku ƙarara. Aka turo mun a Facebook, wala duk sai mun ga bayan ku ba sassauci. Mu kuma muna cewa wallahi ba ma ƙarƙashin Karibu. Ina da maimaita ta. Duk wani wanda yake shugaba mai adalci ya yadda da 'yancin nan da dokar ƙasa ta bamu. Mun fito mun ga duniya, Karibu ba shugabanmu ba ne, ba ma ƙarƙashinsa, ba ya wakiltar mu. Ba nassi na shari'a da ya ce dole ya zama shugabanmu. Dokar ƙasa ba inda ta lazumta dole mu zama ƙarƙashinsa. An kuma ko ba laifin da ya mana, ko ba abin da ya mana, ko duk masallatan Kano shi ya gina su, ko duk makarantar Kano shi ya gina su, shi yake tafi da su. Radda duk muka ce zaman kanmu muke a doka, an gama. A dokar ƙasa ko ba wannan a doka? Ya wajaba a girmama constitution ko bai kamata ba? Dokar ƙasa abin da ta ce kenan. Ɗan ƙasa ya zaɓo kansa addinin da ya ga zai yi. Kar wani ɗan ƙasa ya ce baka isa ba, in dai ba hurumin kai shiga ba. In ya shiga hurumin kan ma, ba kai za ka hana shi ba, ka sa 'ya'yanka su fito da bindiga su kashe shi, kotu za ka kai shi. An gane wannan? Daka yana daɗa matsawa, muna daɗa tabbatar da ba ma ƙarƙashinsa. Gwargwadon matsawar da ya, gwargwadon yadda zai ga sumudi da ja'in ja daga gare mu. Me naka na sai mun zama ƙarƙashin ka? Da wani sunan dami da kake mana ne? Ga ɗaya daga cikin irin abubuwan da su suke jawo ka zama shugaba. Da muka fara dagan nan har muka shafa fenti, ya taɓa takuwa ko da idan ya ziyarci wannan? Sai da rawuka suka mutu a gunnan, sai da aka tsinke kawuna kan mu samar da gunnan. Sai bayan mun gina, mun shafa fenti, mun tare, kawai wani ya zo rana tsaka ya hau farin doki ya zo ya ce a ƙarƙashin sa ake. An ƙi a zama ƙarƙashin nan. Tashi ka yi aiki. Uban da kake da aure ka gada aiki yayi, bai gaji komai daga nasa mahaifin ba. Tashi, ba za ta yi muna aiki kana bambaro kanmu, da kuma bambaran da kake kanmu za ka ban mu mai aikin ba damuwa. Ka yi ƙarfi kana neman sai ka halaka mu, ka niƙe mu, ba ka yi aikin ba, ba ka bar mu mun ba, ka halaka mu kuma a rasa aikin, magauta kuma su zo su yi maka kamun kaza kuku kamar da aka kamo hanya. A'a, gumurzu ne, jihadi ne, daga ce yanzu aka fara ta. Muna maimaita, Karibu ba ma ƙarƙashinsa, muna ga masa. Kaidin duk da ka iya ka shirya, amma muna gama magana ba ma ƙarƙashin ka.
Yanzu muka fara yin ta. Karibu ba shugabanmu ba ne. Duk duniya ta san wannan, kowa ya ji wannan. Inda dokar da ta ce dole mu zama ƙarƙashin Karibu, ina ƙalubalantar duk wani mai mulki da duk wani jagora ya fito mana da ita, ina take. Da 'yancinmu, ko ba dalili muka ce mun balle wa mutumin nan, muna da 'yancin mu balle masa, ba wanda ce dole ya zama shugabanmu. Ballantana dalilanmu har yau ba mu gama faɗinsu ba, kullum sababbi muke faɗa. Kai har ka kamita mu a bai yadda ba, saboda me? Shi bai da harkar shi. Wannan da muke din da ita ke ci, rigimar kenan. Bai ba, ba zai ba, in mun balle dole yi, bai shirye ba, dan ba zai iya ba ba. Da haka dole a ƙasa na kuke dan ne a ci gaba da wannan irin makawan cinikin da aka yi a baya. Mu da gumurzu da sai da rai da rasa da rasa ‘yancinmu na rayuwa da na addini, mun ɓata da kowa, mun rasa komai akan mu kara aƙida. Wani kawai ya mai da ita kasuwanci, ɗari ɗaya bai taɓa dafa mata ko samun mata ba, sai kantina, sai rumfuna, sai shaguna, sai gidaddaji, sai billions na kuɗi, sai motoci gida gida. Duk inda yake da gida gun ajiyar mota, motocin sun musu yawa. Har Kaduna yake kai ajiyar motoci, ba guda ɗaya ta wa'azi, ɗaya ta wa'azi. Amma yanzu motoci duk gidajensa ciki suke da motoci. Haka ake. Su kuma shugabanni, wannan adalci ne ku ce dole mu zauna ƙarƙashin wannan azzalimi? Haka ake. Don haka wannan shine karatun. Wali hada asartu ana wa man ala shakilati ad-dalila shi'aran li jami'i tawjihatina wa adlaqna lahu zimam. Wannan dalili shi yasa da ni da waɗanda suka ga su tafi tare da ni muka zaɓi mu yi wa kanmu kuge a dukkan mafuskantanmu, muka saki ragamanmu ga wannan kuge, wasajjana anfusana fi diwanihi, muka yi rijista a cikin diwanin wannan kuge. Wada auna wa ma zilna nad'u ilayhi man nawwara Allah ta'ala bi nuril ilmi wal haqqi basiratahu. Muke kira, ba kuma mu gushe ba muna kira, insha Allah za mu ci gaba da kira ga dukkan waɗanda Allah ya saka musu da hasken ilimi da gaskiya basirarsu, za su amsa, kuma ana amsawa, kuma an amsa. Na daga cikin abin da ya hargitsa ɗan ta'adda ya yanke cewa magana halaccin kashe mu, saboda duniya tana amsa kiran da muke. Shi ne dalili, duniya tana amsawa. Narfa'u bi zalika sautana aliyan, daka muna daga muryar mu sama. Nujawir bihi fi masma'il muwafiqi wal mukhalif min duni taraddudin wala khawf. Muna maimaita wannan take a kunnan duk mai ji da na tare da mu da mai yaƙan mu. Ga hadafinmu mu shine nahnu atba'ud dalil. Aina ma malan nan, mu mabiya dalili ne, inda duk dalili yayin nan za mu yi. Ba bu ce fa da wani dole ka zama ba, balle ya zama rigima. Ka je kai san ranka da muridanka da yan maulananka, aje ku ta maulananku, ku ta maulanku, bar mu mai tsarin mu. Wallahi tallahi, haɗuwarku da gama kanku da ƙulle-ƙullenku da kaidinku ba zai tsaye da tafiyan nan ba. Da sun gane, su ja su tafi a tsarin da suka ganewa, su bar tafiyan nan ta tafi a tsarinta, zaman su lafiya ke. Amma cewa wai na tara kuɗi yanzu na san manya sai yadda ne da ku, wallahi ƙarya kake. Mun yadda Allah ya ce innal insana la yadghi an ra'ihu istaghna, lakin idan ya ɗagawar Za ta kai shi ga abin da yake nufi? Idza bila fir'auna innahu me? Innahu dagi. Dagawa ta kai shi. Da ƙarshe ba lokaci ɗaya Allah ya dammare shi. Jama'a, mulki irin na fir'auna ko a yau da duniya ta bankara ta cika, ba ka samun daula mai shi. Mulki irin na fir'auna. Tana kanan yau ina fir'auna? Allah ya bashi ma dan ka je ka ga aya. Zaman lafiya, ka yi harkar kami tamu. Maganar wani ɗaukan matakai, maganar manya sun tsaya ma, kana da kuɗi, kana da masu kuɗi, kana da masu kisan kai, ka duk wannan a banza. Da tana ƙwatar ɗan ta'adda da ta ƙwaci na farko. Ana ba gaskiya wahala, amma layi ba a rasar da ita. Nahnu atba'u dalil. Wal fadl fi dhalika yarji'u ila mahd mashi'ati Allah ta'ala. Ai haƙuri da muryar tawa jama'a. Jiya ne muka gunji zikiri a mai gigin ya wajen jana'izar Sheikh Malam Bala Mukurari. Ga majalisin da na yi awa 5 zikiri da karatu ranar Juma'a. Jiya kuma na ja zikiri, muka dinga gunzi muka ta yi. To wannan ya jawo yau na tashi ba sauti. Amin. Amma dai ana jin me nake faɗa. Alhamdulillah. Jama'a, wal fadlu fi dhalika yarji'u ila mahdi mashi'ati Allah. Falalar wannan baiwa tana komawa zuwa ga tsantsar ganin damar Allah, ba dabaran mu bace. Wannan arziki ne. Ka yadda cewa ni zan iya kuskure, ka yadda zan iya ganin gyara a gun na ƙasa da nima in karɓa, kuma ka yadda ka iya karɓar. Arziki ne, sai in amma za ka iya, Allah ya sai an huwace ma za ka iya yi. To Allah muna gode maka, ya mana sai dai mu ce ƙara ya mana arzikin cigiyar gaskiya a gun magauci. Ai ba ƙaramar magana ba ce. Ba za ku san wuyarta ba sai kun kalli waɗanda ba a yi wa arzikin hakan ba. Ku kalle su ku gani, na za ku gane wuyar karɓar gaskiya daga waninka. Allah mun gode ma. Summa ta'alimi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. A falala ta biyu da ta tabbatar mana da wannan arziki, koyarwar manzon Allah. Annabi haka ya nuna mana, kar ka naɗa kanka duk abin da nake daidai ne. A'a, ka yadda za ka iya kuskure. Haka annabi ya koyar. Kullu ibn adama khata wa khairul khata'ina tawwabun. As-salimatu min shu'aib ittiba'il hawa. Annabi yana yaƙar bin san rai. Za a samu lokaci da za a yi tafsili akan wannan ka'idar tunanu atba'ud dalil. In aka tashi rantar ta za a fito da fasula da fawaid da fiqh iri-iri a ƙarƙashin ta. Allah ya so ya yarda, Allah ya ara mana lokaci. Thumma ila aba'ina allazina lam yakunu amanatana. Falalar tana koma a mataki na uku zuwa ga iyayenmu. Mataki na ɗaya Allah, ganin damarsa ce. Na biyu manzan Allah, koyarwarsa ce. Na uku iyayenmu, tarbiyyar da suka yi mana. Lam yakunu amanatana bi an yurabbuna alal abawiyya kama rabba kasirun min al aba'i abna'ahum alaiha hatta ittakhadhu al aba'iyyata disaran wal abawiyyata dinan wa daidana. Iyayenmu alhamdulillah sun raine mu a tsarin mu bi gaskiya ba mu bi su ba. Ko in takaita zance in ce sun raine ni, don kar wani ya ce na ci masa albasa da bakinsa. Kai ka je yadda ka gane Naka iyayen sun raine ka kaje a haka, ni a haka nawa suka raine ni. Abinda annabi ya shi za mu lura da shi mu aikata, wanda bai ba mu bar wa shaiɗanu. Ma ja'a anhu akhadna bihi, bihi na'tasi wa bi anba'i. Akan haka ni mahaifana suka rene ni ko mahaifina. Bulwai dufu ko da no Abdulkadir ma sunna rari ko umodu wali en acce na kan, ko da no Sidi Abubakar ma sunna rari ko umodu sahabi. Ko da shi Abdulkadir yayi magana zai iya kuskure, in ji mahaifina. Ya ce ban da irinsa, amma ban ce ba kuskure ba. Ƙwarai. Don ka zama a shirye da idan aka samu gunda magana shi Abdulkadir ta saba da ta annabi, ka ɗau ta annabi, ka zama a shirye. Don haka malam ya faɗi wannan, shi ma daga Shehu Usman ya cira. A ban ce dole fa kai ka zama haka ba, ban ce dole kai naka baban haka ya rene ka ba. Ina faɗan nawa ne, kuma ina magana akan kaina, ina da yanci ko ban da shi? To me na rigimar? Da haka ya jama'a, wa dhalika huwa shi'aru alladhi maqatahu alquran wa asna alayhi sharran. Ɗaukan iyayenka su ne addininka, ko sun yi daidai ko sun yi kuskure, to wannan take ne da Allah ya la'ance shi alƙur'ani. Ƙwarai, bi ƙauli da faɗinsa, qalu bal wajadna aba'ana kazalika yaf'alun. Mu ba za mu daina ba, don haka muka tarar iyayenmu suna yi. Abin arziki ne wannan? Da faɗinsa, inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Mu mun tadda iyayenmu haka suke, da haka za mu ci gaba da bin sawunsu. Ma'annahum, tare da cewa su iyayen nan namu law sha'u, da su ma sun ga dama, lakana min sali an yaf'alu bina kama fa'ala al-akharun, da sun mana irin wannan tsakiyar dabaruwan yadda wasu iyayen suka wa ƴaƴansu, da sun dora mu akan abin da muke kai kawai shine daidai. Ku bi mu inda duk muka yi, ko da gaskiya ko babu. Ni na ji a irin waɗanda aka yi musu wannan tarbiyyar, a'adana Allahu wa ajarana. Na ji daga irin waɗanda suka fada cikin wannan tarkon na musibar tarbiyyar iyayenmu su ne addininmu. Da kunnen nan na ji wanda shi yana ɗaukan iyayensa hujja addini, yana cewa da magauta, inda duk iyayenmu suke mu Allah ka kai mu gurin, in kun isa kuma ku faɗa ka. Na ce amma iyayen nan ba su ba da haƙƙin tarbiyya ba. Cewa kake Allah inda duk iyayenmu suke ka sa wajen rahama ne. Ka gan su, ka ga inda suke. Allah in a kishiyar haka suke, muna roƙonka da girman afuwarka da gafararka, ko me yasa ka kai su cikin fushi, ka yafe musu, ka dawo da su cikin yadda. Zai iya saurara ka yayi, sai ka mai gadara, ka ce kai kana da yaƙinin inda suke, har ba ka san ya saka ko ina sai inda suke. Wallahi in yayi tajalli da almuntaqimu, ko a aljanna suke, sai fidda su dan ya nuna maka ba tasu bace, tasa ce. Ya sa su a wuta dan ya saka ya haɗa ku kai da su. Ba ɗan da yake wa Allah wannan sai jahili. Da farko kafin ma magana tarbiyya, ba a ma nuna mutum girman Allah ba tukun. Ka ce Allah inda duk iyaye na suke ka kai ni, me kake ce masa kenan? Kana da garantin inda suke, kai za ka sa su, kai za ka sa su. Sarkin da yake tunzura ya ce in yasha yuzhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allahi bi aziz. Duk ya canja ma nizamul kaunin gaba ɗaya, ya share ku ya zo da sababbi, ya ce in ya ga dama, ba komai ba ne a guna an wannan. Kana karanta wannan alqur'ani, kana gaya Allah wannan maganar, inda duk iyayenmu su waye iyayenka? Allah ya aiko su, ya ba su garanti, Ya turo da wankiya, ya ba da wani list, ka gansu haka ce wannan cika bakin. Shi ne nake ga muku ba ƙaramin arziki ba ne, bayan nufin Allah da tarbiyyar manzo Allah da muka samu iyaye irin su Malam Nasiru. Domin da ba dan sun mana wannan saitin kallu makalata ma jafula, mu ba komai ba ne. Kallu makalata ma jafula nun bi hadha ma huwa min ara'ihi ma ja'a anhu akhadna bi natasi wa bi anba'i ma samma shay'un yakunu imaman lana ghayr sayyid anba'i. Da ba za mu iya gane wannan gaskiyar ba. Ai ga ta muna gani kan waɗanda ba a nuna musu hakan ba, suna gaya wa Allah inda duk ya sa iyayensu ya sa su, dan me a gunsu dole ya sa iyayensu a aljanna. Da haka ma sun fi ƙarfin su Allah ka samu aljanna, sai dai ce ka samu inda ka sa iyayenmu, dan suna da yaƙinin dole dolansa ya sa iyayensu aljanna. Idan suka ce Allah ka samu inda ka sa iyayenmu, a gunsu ca suka yi Allah ka samu aljanna. An wa Allah gadara ko ba mai? Na ce an wa Allah gadara ko ba? Wannan kuma yana kuma ga tarbiyyar da iyayen suka yi wa ɗa, har ya ɗauka dole Allah ya musu rahama, har in zai roƙi aljanna sai ce kawai a sashi inda suke. Wallahi ko annabi ba zai wa Allah wannan ba, dan ba wanda ya kai su tsoronsa. Ma'anar tsoronsa kuma ka yadda duk yadda ya ga dama yake, kuma baka isa ka hana shi ba, to sannan ka zama mai tsoronsa. Amma kaga ka isa ka ce mai iko a'a, ba batun tsoro, ka faɗa da ka faɗa kuke. Saboda haka jama'a, arziki muka yi babba wannan tarbiyyar da iyayenmu suka yi mana, mu ta musu addu'a Allah ka saka musu da alkhairi. Kuma wallahi amana ce, kuma duk kure ni ayyanku a haka su girmama Allah da manzansa. Duk wanda ba su ba kyakkyawan zato ake. Ba wani mutum buwayayyen da ba Allah ne wanke shi ba, kai ka wanke, ka tilasta Allah kan wankinka. To waɗanda ya wanke ɗin ma ya aka cika in aka zunguro shi subhanahu wata'ala. Annabi Isa shi ya ce Maryamu mata Allah ce alaihi salatu wasalam, shi ya ce ni ɗan Allah ne, ya taɓa yadda? Amma har a ƙur'ani an ce sai an yamutsa shi don a nuna wa Kirista kuskurensu. Wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi, ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Kai ka ce musu kai da uwarka alloli ne kamar ni. Ku duba cikin tafsiri a riwaya abin da manzo Allah ya ce kafin ya ce su qala subhanaka ma yakunu, tsakanin tambayar da amsar tarta ido fara'isu hatta tazula anhu mafasilu. Duk bubun naman da yake dan bubu shine sanka sanka ta naman jikin mutum, musamman za ku ga munduwarsa a ƙauri, a bayan ƙauri. To ba diddige ba, bayan ƙauri ba ku ga makwanji nama abin nan dunkule guda. To haka din naman ɗan adam ai sanka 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 ne. Fara'isu ɗin jam'u Farisa, to duk sankar dan bubu ake ce mata a Hausa. Farisa sankan nama. Game da na baku misali, za ku ga sanka guda a bayan ƙorinku. Ko sa aka yanka za ka ga mahauta ƙwararru suna cicciro naman daban-daban daban-daban, kowanne da sunansa. Ba sala-sala ba, sala-sala an yayyanka a halittarsa daban-daban, kuma kowanne da aikin da yake. A mummurɗe kamar na dantse nan, da haka jiki, da haka naman jiki yake. To dukkan manzala ce dukkan dambu, duk dambubansa baki ɗaya sai sun amsa. Hatta ta zula anhu mafasiluhu, sai gaɓuɓɓansa kowace ta goce daga kan ƴar uwarta. Duk dambubin jikinsa sai ya canja ku saboda tsorata da tambayar da Allah ne. Kai ka ce musu da kai da mahaifiyarka alloli ne kamar ni. Manzo Allah ce sai haka ta faru. Akwai ruwa ta ce sai ya baje kamar tabarma, sannan Allah ya haɗa shi, sannan ya ba Allah amsa. Kirista suna gani. Subhanaka ma yakunu li An aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimta. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum. Tajjana uzri wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Ƙarshe dai ya tarkace zara kansa ya ce in tu'adhibhum fa innahum ibaduka. Allah, abin ya fi ƙarfi na, abin da kaga za ka yi da su ba abin da zan yi, in kaga za ka azabta su bayinka ne, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Amma in ka so ka musu abuwa Allah za ka iya, ni ba abin da zan yi, ta kaina nake. Ce to, mai daraja ta biyu duk a halitta kakakaf kakakaf, kana cire sayyidina Rasulullahi babu daidai da Annabi Isa duka halitta Allah, mutum da aljanna mala'ika. Shi yake wannan dibiyar da Allah. Sannan wani ɗa ya tsaya a lasifika yana cewa wai inda ka sa iyayenmu, wai yana ƙalubalanta wasu, in kun isa kuma ku faɗa ka. Ka ga iyayen naka, ka ga inda suke, za ka iya tilasta sai sa su inda kake so. Ce aka wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna. Roƙar sa ake, roƙar sa ake da kwantar da kai. In ga dara ka shehu, ƙarya shehun yake, ita ce take musu ciwo. Ni ba ina nufin shehun ku ba, hannawa. In dai ana maganar Allah, har shehu na ƙarya yake, bai isa ya sa Allah ko ya hana shi ba, sai dai roƙa da shehu na da shehunka. Amma su da yake nasu shafaffu ne da mai, kana cewa shehu sai su ce, "Oh, wannan kuma jama'a shi ne fito da girman shehu ɗin. Kuma duk shehun da bai wa muridan saunin tarbiyar ba, dojan ne, ba shehun Allah ba ne, shehun shaiɗan ne. Girman shehi ya nuna wa mabiyansa wannan zantukan, yana barin su, wallahi shi kansa abin tausayi ne, kashinsa ya bushe. Ana faɗa musu gaskiya su dinga wani zambar banza, su dinga sa jahilan cikinsu suna wauta. Ana nuna muku aljanna kuna harar wuta. Taba shehu ake, dan an ce shehu ba zai iya wa Allah dole ba. Biyayya ga Allah ce ta mai da shi shehu, ba daga Allah kai ba. In ya daga wa Allah kai, zama zai kama Hamana ko Fir'auna ko Namaruzu. Mani akan shehu da shi, kama kowane da shari'a akan shehu, in ya keta shari'a Allah zai keta shi. Wannan ka'idar muna faɗa muku, ko me za ku yi a kai. Ku daina cutar muridai, ku daina ɓata sunan ɗariƙun wanda su ɗari shehunan su suka gaya muku wannan. Haka shehunan suka ce. Da haka Allah mun gode ma da ka sa iyayenmu mu dama tun asali haka suka nuna mana. Tintin ma san mashehun ya kunu imaman lana, shikenan. Ma'annahum, tare da cewa su law sha'u, da sun ga dama, lakana min as-sahli an yaf'alu bina kama fa'ala al-akharun, su ma da sun kai mu sun baro, su nuna mana su ne komai ba komai mi komai, aljanna gunsu dole mu tashi kan haka, mu rayu kan haka, wal iyazu billahi ya zama mu mutu akan haka, mu raine ku akai, mu cuce ku. Walakin Allah sallam, sai dai alhamdulillah Allah ya kuɓutar da mu. Jama'a, ai haƙuri da muryar tawa yau. Buƙatar maji haji da an ce wai sallah, tunda dai ana ji shikenan. Jama'a, baƙinmu na nesa da suka zo, muna musu fatan Allah ya kai su lafiya. Ga ziyara mun samu da ɗaya daga cikin muƙaddamanmu na Ƙadiriya, Malam Ali Mai Sharifiya, kuma muna ta godiyar Allah bisa lafiya da ya samu, ya sha jiya. To amma alhamdulillah, ga shi yau jiki ya kyau har ya iya tattakowa.
An yi majalisi da shi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, mu ma Allah ya ba mu lafiya, ya inganta ta cikin da'ar Allah, ya ba mu rayuwa kan da'ar Allah da wanyewa bisa da'ar Allah. Ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Salati ga annabi. Fil alamin innaka hamidum majid. Ma mai sharifi addu'a. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ya sunan? Akwai ayan makaranta mai suna Sule, yana roƙon addu'a ga mahaifiyarsa da ta rasu yanzu. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, kyauta kwanciyarta saboda girman ma'aiki. Allahumma bi rahmatika ummana. Eh, kware mun yi rasu, mun yi rashi, ai dan na faɗe shi ma har zikir, ai muryar ta ma a can ta tafi. Eh, jiya mun yi rashi na ɗaya daga iyayenmu, Sheikh Bala Abdullahi Makurari, shaƙiƙin Sheikh Yusuf Abdullahi Makurari. Allah ka ji kansa da rahma, kai masa gafara, ka ji kanmu baki ɗaya, ya ji kan iyayenmu da malamanmu da shehunanmu da al'umma annabi baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Da Allah jama'a, kun ga muryar nan ta da kyar nake fidda ita, ba sai mun tsaya gaishe gaishe ba. Mun haƙuri, in na gama kawai in tafi in je in ɗan san yadda zan mata sarace. Na ɗora mata lodi da yawa, ba sai mun yi gaishe gaishe ba, muryar ta wata dishe da yawa. Dan ma dai an saba da maganar alhamdulillah da huwa cewa, amma ba da haka ba, yadda na tashi da safe ba sautin gaba ɗaya. Eh, saboda jiyan ga na wancan ga na jiya sai aka samu dishewar murya. Malam Ahmad yana roƙon addu'a ga mai ɗakinsa, ba ta da lafiya, tana jego, Allah ba ta lafiya. Na'am. Masha Allah, ita hajiya Alai Ɗanladi yana roƙon addu'a ga mahaifiyarsa, ta cika shekara a satin da ya wuce da rasuwa. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rama. Jama'a da marasa lafiya da mamata da mu masu lafiyar da bukatu gaba ɗaya mu haɗa a Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillah, karatun littafin Al'ababil kenan kuka saurara daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi war Raqim, kuma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya, wanda yake gabatar da shi a wannan babban masallaci na Jami'ar Rasul da ke wannan gida na Darul Qadiriya Riyadul Janna da ke unguwar Tukunta gidan maza a birnin Kano. An yi wannan zama ne yau ranar Lahadi 30 ga watan 4 shekara ta 2017 da jarar layar Kodin Santa muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai ya buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme mu a shagon da muka buɗe na fansar da littattafan malam da fayafayen gani da ji na karatuttukansa unguwar Tudun Yola Getko Daurawa Furnitures. Ma da zama na gaba.
Sanarwa ga masu niyyar ba da gudunmawarsu ga wannan tafiya. Amintacciyar hanya don isar da saƙon al'ummar musulmi masu niyyar ba da gudunmawarsu ta kuɗi ga wannan cibiya ta Ashabul Kahfi war Raqim ita ce yin amfani da akawunt na wannan cibiya mai adireshi kamar haka: Ashabul Kahfi Development Association, account number 11401097991, Skye Bank. Wannan ita ce hanya guda ɗaya amintacciya ta isar da saƙo da ya shafi kuɗi zuwa ga wannan cibiya.
Da fatan Allah ya ba da ikon taimakawa, amin.